Sannan akwai fage mai tsoka da su 'yan midiya waɗanda ga sunan a gaba, kullum za ku gansu a jere, sun zo sun baza kayan aikinsu, sun ɗana kyamarorinsu, wanda duk wani alheri na da'a wannan da yake yaɗuwa a duniyan nan yanzu. Domin abin mamaki, kamar yadda na faɗa muku, karatuttukan nan da muke yi, wallahi wasu jihohi guda shida sai daga baya na samu labari cewa wasu bayin Allah sun ɗauke su daga midiyar da ake yadawa, wallahi sun biya a gidajen rediyoyin jihohinsu ana saka karatun. Sai daga baya ake buga mun kusan jiha guda shida, wanda wannan alherin ya zo ne sakamakon yada karatun da su suke yi. Yanzu muke magana Dr. Talle ya ce shi bai ma iya gane adadin gidan talabijin ɗin da suke saka karatun nan ba. Mu dai wanda muka sani officially, wanda muka yi magana da su, gidan talabijin ƙwaya ɗaya ne, shine Albani TV. Allah ya saka musu da alheri. Amma wallahi akwai gidan talabijin da yake faɗa, ya ce shi ya ma kasa gane adadin su. Ya ce min kaza suna sawa, kaza suna sawa, kaza suna sawa.
Sai wannan wani network ne ko mene?
Yauwa, sai Map Radio su ma ko?
Wanda Alhaji Abubakar.
Wanda Alhaji Abubakar Mai Gwanzo shi ma ya ɗauki nauyi ake sakawa. To duk wannan alherin ya zo ne daga irin ƙoƙarin da su 'yan midiya suke wajen yaɗa karatuttukan nan. Don haka ga shugabansu Alhaji Yakubu Mai Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. A cikinsu akwai Malam Usman Mai Kyamara, a cikinsu akwai Malam Aminu Ladan Koli, a cikinsu akwai Malam Isa Wali Abubakar, a cikinsu akwai Malam Usman Microfinance, a cikinsu kuma akwai Malam Usman Dan Bauchi. Sai waye kuma? Sai Malam Murtala. Malam Murtala, Malam Murtalan nan ina ga yawanci za ku ga kamar bako ne a cikin tafiyar mun nan. Ya fi wata 5 yana bi na akan yana so ya shigo cikin wannan harkar ta yada social media. Wallahi tallahi makocina ne, ya je gidana ya fi sau 10 yana cewa, "Malam, a saka ni, nima zan ba da gudunmuwa. Malam, a saka ni, zan ba da gudunmuwa. Malam, a saka ni." Wata rana sai na ce to ya zo masallaci mu haɗu, ga shugabansu Alhaji Yakubu, mu zauna mu tattauna mu ga ta ina zai ba da gudunmuwa. Muka zo muka zauna muka tattauna, sai muka ga zai ba da gudunmuwa ta hanyar TikTok. TikTok ne kuke cewa ko TikTok me ne? Yauwa, TikTok. To muka zo sai muka bashi kulawa da wannan. Yanzu haka followers ɗinmu da muke da su a TikTok kusan mutum 40,000 da wani abu, kusan mutum 40,000, wanda shi yake kula da wannan. Allah ya saka masa. Akwai Malam Umar Falo, Alhaji Umaru Falo, mai Falo Global Masa ne ko meye ne? Wai masa duniya ne ko meye ne? Falo Global Masa ne ko meye ne? To yana da gidan abinci haka da ya buɗe kwanan nan, tare da shi ake ta wannan hidima. Allah ya saka masa da alkhairi. A taƙaice akwai Ismail ko? Akwai Ismail, akwai Adamu Aliyu baban Maryam. Duk waɗannan gaba ɗayansu ma'aikatanmu ne na yaɗa karatuttuka. Kuma wallahi da yawa daga cikinsu suna amfani ma da dukiyarsu wajen yaɗa wannan karatun. Abubuwa da yawa ba mu muke musu ba, sai abin da ba a rasa ba su suke ɗaukar abu kuɗi. Yanzu ko jiya Malam Yakubu Mai Kano yana gaya min ya tura a siyo mana wani kebul wanda za a yi amfani da shi, kuma da kuɗinsa zai siyo, ba bashi aka yi ba wallahi. Jiya jiya yake gaya mu. So muna addu'a Allah ya saka waɗannan bayin Allah da alheri. Sannan na.